Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
To zan iya gaya muku wani abu don za mu koyi mu yi abin da Allah yana so mu yi. Domin ɗaukakar Allah, ladan da yake kawowa a rayuwarmu zai zama babban abin ban mamaki ƙwarai. Haba muna ka bawa Allah yabo. Muna magana akan biyayya, menene suka kasance wasu ɓangarori masu wahala a rayuwarka na ka koyi ka yi wa Allah biyayya a ciki? Ka san ba ɗaya ba ne yake ga kowa. Ina tunani a kaina sai na yi tunanin ka gane watakila ɗaya daga cikin ɓangarori masu wahala a rayuwata in koyi in yi wa Allah biyayya a ciki da himma shine rashin ƙoƙari in kula da kaina da tsare kaina sa'an da na ji kamar mutane ba su nuna mani mutunci da ya dace. Na rashin ƙoƙarin in sa su su mutunta ni da kyau. Kuma na san ɓangare na wancan ya samu ne saboda babana ya yi iko da ni da jujiya ni da kuma wulaƙanta ni, amma ba zan iya yin amfani da wancan a matsayin hujja ba. Duba gara kada in yi amfani da wancan a matsayin hujja har yanzu sai da na koyi in yi abin da Allah yake so in yi, kuma ka sai yana da ɗan bambanci kaɗan ga kowa ma. Na tambayi wasu mutanen da suna yin tafiya tare da mu. Na tambayi mataimakiyata ta gudanarwa Penny. Menene babban ɓangare nata? Sai ta ce koya yadda zan miƙa kaina ga mijina. Sai ta ce, ke kika koya mani yadda zan yi. Sai na yi tunani watakila ya kamata in sake koma baya in samu wancan koyaswar in sake jin shi. A'a, ina da kyau amma ita tana da ban mamaki a cikin yin shi. Oh wayyo ne, tana da kyau a cikin yin shi kawai. Na tambayi mijinta menene nasa ya kasance, sai ya ce fahariya da son kai. Na tambayi Dave menene nashi ya kasance, sai ya kasa tuna komai, sai na bashi matashiya. Dave ba zai taɓa iya tuna da komai da yake da laifi a kai ba, abin na da ban haushi sosai kawai. Don haka sa'an da muka yi magana a kai sai ya mani magana, kun san Dave a wani lokaci a rayuwarsa ya kasance da wani matsala da zama cikin rashin yin wani abu. Kuma kun san me zama cikin rashin yin wani abu yake? Yana nufin ka ba da yardarka zuwa inda ba ka yi amfani da yardarka ka yi abin da ka san ya kamata kana yi, kana dai tafiya da ko menene. Kuma Dave yana cikin aikin soja na shekaru 4, kuma aikin shi a soja shine yana buga wasanni. Shi ƙwararre mai buga wasan ƙwallon kwando ne da wasan buga ƙwallo na sanda. Don haka ba shi da haƙoƙi da yawa ba, yana ta buga wasanni ne kawai dukan lokaci. Kuma sai ya ce ya zama kawai, sai ya kai ga inda lallai ya zama baya yin komai kawai. Kun san muna bukatan ɗaukan hakoki, muna bukatan mu tashi mu je aiki, muna bukatan mu yi motsi, muna bukatan mu yi abubuwa, mu kuma kula da abubuwa. Don haka kun yadda zai sha kan wancan rashin yin wani abu a rayuwar shi ya zama mashi babban ƙalubale, saboda idan ka zama mai rashin yin wani abu zaka iya sani abu da ya kamata ka yi, amma babu komai a cikin yadda kake ji yana cikin ruhunka ne, ruhunka yana so ya yi abin da ya dace. Na tuna yadda yake da ƙalubale masa shekaru da yawa da yawa a baya, sa'an da duka mu biyu mun fahimci cewa muna buƙatar mu tashi da sassafe mu ɗauki lokaci da Allah kafin kowane abu daban, kuma ya kasance ƙalubale sosai ga Dave ya yi wancan. Na tambayi wani mutum kuma a cikin ƙungiyar mu ya yadda nasa ya kasance, sai ya ce ɓacin rai, tsantsan ɓacin rai kawai. Kuma ya daɗe sosai da wancan, kuma ya kasance da wani al'amari wani rana har jirgin sama a inda da zai fushi sosai amma bai yi ba, sai ya ce na ji daɗi ƙwarai game da shi saboda ban ɓata rai ba, ya yi kyau sosai kawai. Kun gane, kana jin daɗi ƙwarai game da kanka sa'an da ka yi abin da ya dace. Sa'an da mun yi abin da ya dace, muna da farin ciki. To don haka, sai da suka dakatar da tafiyansu har na ɗaukacin kwana ɗaya saboda wannan abin da suka shiga, sa'an da kuma suka sake komawa washe gari domin su yi tafiyarsu. Kuma wannan tafiyar na hutu gare su ne da suka shirya na dogon lokaci, don haka abin ya sha kayi ne sosai saboda latti ya ɗauki ɗaukacin rana ɗaya a hutunsu, suna da kwanaki 4 ne kawai, yanzu ya dawo kwanaki 3. Sai ya ce, a take mutumin da yake kan kanta ɗin ya kira shi sai ya ce, zan ɗaga matsayinka sama, zan ɗaga matsayin kujeranka, zan ɗaga ka zuwa wani matsayi na kaya. Ya ce, sa'an da kake nan jiya kai ne kake da cikakken hali mafi kyau. Amen.
Don haka sai ce, to lallai kuwa ba laifinka ba ne, saboda ba haka ba ne, wani abu ne da ya danganci sun kawo fasfo ɗin da ba daidai ba. Ya ce ko da ba laifinmu ba ne, ba za ka yarda da halin da mutane suka yi mana da yadda suka yi mana magana, ko da yake babu ma wani abin da za mu iya yi a kai. Sai ya ce lallai na yi godiya da yadda baka ɓata rai ba, kuma ina so ka samu sakamako domin wancan. To zan iya gaya maka wani abu, idan za mu koyi mu yi abin da Allah yana so mu yi domin ɗaukakar Allah, ladan da yake kawowa a rayuwarmu zai zama babban abin ban mamaki ƙwarai. Haba muna ka bawa Allah yabo. Yanzu bari mu je ga Bitrus ta fari Sura 2. Zan nuna maku menene watakila ɗaya daga cikin ɓangarori masu wahala a cikin littafi mai tsarki gare ni in haɗiye. Musamman saboda na kasance da lokaci mai wuya ina bar mutane suna wulaƙanta ni, ina jiran Allah domin ceto. Ba na tsammani wani ku yana da matsala da wancan, ko kana da shi? To, nawa daga cikin ku yana da wuya maka sosai sa'an da mutum ya wulaƙanta ka? Kawai ka jira Allah ya kawo ceto. Ba za ka so waɗannan nasosin ba, zan iya ma faɗa maka tun da lokaci. Amma ku zaɓaɓɓen iri ne, zuriyar Firist, basarauci, al'ummai mai tsarki. Sayayye na Allah, jama'a na musamman. Wani ya gaya mani da menene aka saye mu. Jinin Yesu Kristi, abin mulki na Allah kansa, domin ku gwada mafifitan haluluka na wannan wanda ya kiraye ku daga cikin duhu zuwa cikin haskensa mai ban al'ajibi. Amen. Aya 12 zuwa 13. Kuna yin al'amura na dacewa, na girmamawa, na adalci wurin al'ummai, domin yayin da suke kushe ku kamar ma'aikatan mugunta, duk da haka ta wurin nagargarun ayyukanku da suke dubawa za su zo ga ɗaukaka Allah cikin ranar ziyara, lokacin da Allah zai kula da ku yadda mai kula da ɓatutun tumaki, yadda fasto ko yadda makiyayi yake kula da tumakinsa. Yana cewa to ku fito waje zuwa cikin tsakiyar duniya inda ba shi da kyau sosai, kuma ku yi hali mai kyau. Wannan ne fasara na Joyce Meyer. Ku fito waje zuwa duniya wanda ba za ta yi maku daɗi ba, ba za ta yi kyau sosai ba, za su zarge ku, su kira ku masu aikata mugunta, amma ku kama kanku duk da yake za su shar'anta ku, su yi maku suka. Kun san wani abu ɗaya da mutane ba za su iya yi musu da shi ba? Hali. Ba ku ji ni ba? Baya yi maka wani kyau ka ɗauki littafinka mai tsarki zuwa wurin aiki kana yi kamar kowa ba. A gaskiya yana yin illa ne sosai fiye da kyau. Idan ba za ka ba da ‘ya'ya ba, ka bar abin a gida. Ka cire alamar kifin akan motarka. Saboda dukan abin da yake yi kawai shine yana sa duniya ta yi ta ihu munafukai munafukai. Amma yana da kyau ka yi shi. Idan lallai za ka duƙufa ga cikin Allah ka kuma bi wancan hanyar rayuwar. Wancan ba nufin cewa dukan za mu same shi a rana ta farko ba. Ina nufin na dukan tsawon rayuwa ne, wannan tafiya ne na tsawon rayuwa. Amma ina gaya maku muddin muna zuwa wani wuri Allah ya gamsu. Kun ji ni kuwa? Ina nufi an cece ka shekaru 30 yanzu, amma har yanzu kana cikin akwatin ƙasa, akwai matsala. Makarantar yara ƙanana. Yanzu ka san na yi magana akan tayaswa da ke cikin duniya da yadda wancan ya zama matsala. Kuma nawa daga cikin ku kuka fahimci cewa duniya na cike da tayaswa, babu wanda yake so wani ya gaya masu wani abu. Aya 13, ku yi biyayya ga kowane hukunci na mutum sabili da Ubangiji. Aya 17, ku girmama duka mutane ba waɗanda suna da kirki kawai ba. Ku ba su daraja, ku ƙaunaci ‘yan uwanci, ‘yan uwantaka na Kiristanci wanda Yesu ne shugaba. Ku da kuke baya na cikin gida, ku yi adalci ga iyayen gijinku, bari mu saka shi haka. Ku da kuke ma'aikata, ku yi biyayya ga masu gidanku. Ta albarkaci Allah, ina yi abin da aka faɗa mani, amma shi wawa ne. Ka san mai wancan ba yin biyayya ba ne, sai da na koya Allah ya gaya mani wani lokaci. Ka gane, na sani cewa ya kamata in zama mata mai yin biyayya, don haka idan ba na son wani abin da Dave yana ƙoƙarin sa ni in yi, zan ce ƙwarai masoyi.
A gaskiya na tuna wani lokaci ɗaya sa'an da ya juye bayansa na yi mashi gwalo. Ƙwarai masoyi. Kuma sai da Allah ya koya mani, Joyce, miƙa kai ba hali ba ne wanda za ki saka, hali ne na zuciya. Jinƙai muna bukatan dogon lokaci ko ba mu buƙata? Kana yin gulma akan mai gidanka da wasu ma'aikata? Ka san me zai yiwu ba shine wuri mafi kyau a duniya ba, amma akwai mutane da yawa wanda za su karɓi aikinka idan baka son shi. To, don haka watakila mai yiwuwa ba su yi maka kirki, mai yiwuwa ba a biyan ka abin da ka cancanta, ka zauna shiru. Allah zai albarkace ka ya kuma baka alfarma, ya sa ƙara maka girma a matsayin da ya wuce iyakarka na haka kawai. Allah zai iya buɗe maka ƙofa, kuma a cikin wannan lokacin za ka iya bashi ɗaukaka. Ka yi tayaswa, kuma za ka zauna inda kake ƙwarai. Za ka ɓata sauran rayuwarka kana ta tafiya a cikin kyauye da kyauye wani wawan tsauni ɗaya. Ka yi gunaguni ka zauna wuri ɗaya. Ka yi yaɓa a ɗaga ka. Ku da kuke ɓarori, ku yi zaman biyayya ga masu gidanku tare da dukan ladabi, ba ga nagargaru da masu nasiha kaɗai ba, amma ga miskilai masu zurfin rai, marasa adalci da marasa gaskiya. Sai dai ko wasa kake. Ina nufin farkon lokacin da na karanta wannan na yi tsammanin wannan hauka ne. Ba zan yi kirki ga wani wanda shi wawa ne ba. Gama wannan abin karɓa ne yardaje abin godiya idan sabili da lamiri zuwa ga Allah mutum ya jimre baƙin zuciya yana shan zulumci. Ku tuna cewa na gaya muku ina jefo da nama ne, wannan ba rana abincin sa marmari ba ne. Gama wanne abin fahariya kenan yake cikin idan sa'an da kuke yin zunubi ana kuwa marmarinku kuna haƙurewa, amma idan sa'an da kuke yin nagarta kuna shan wuya domin ta kuwa sai kuka yi haƙuri, wannan abin karɓa ne wurin Allah, gama zuwa wannan aka kiraye ku. Wancan kamar shiru na mutuwa da kake samu wani lokaci. Mutum ɗaya ne ma ya yi magana. To me yasa a duniya Allah zai kiraye mu domin mu sha wahala? Na ɗauka riga ya an cece mu daga wancan. Akwai wasu irin abubuwan da an cece mu daga ciki, godiya ga Allah, ba sai mun sha wahala domin zunubanmu da kuskurorinmu ba, cewa Yesu ya biya domin su, godiya ga Allah, ba sai mun shiga jahannama, cewa za mu zauna tare da Allah. Amma akwai wasu abubuwa waɗanda sai mun fuskanta kafin mu iya mu fita zuwa duniya mu ɗaukaka Allah mu kuma yi hali irin wanda Allah yake so mu yi. Kuma wasunsu ya haɗa da kada mu rama wa mutanen da ba su yi maka kirki kamar yadda kake tsammani ya kamata su yi ba. Yanzu ba ina cewa ka bar wani ya zage ka ko ya tafiya a kanka ba ne. Mamata ta bar babana ya ci zarafina, ta san abin da yake yi, bata bar shi ba kuma ta yi laifi a cikin yin wannan, ta ki ta ɗauki hakinta kuma tana da laifi, kuma wannan ya jawo mani raɗaɗi da yawa. A gaskiya sauran abubuwan da ubana ya yi ne lalata rayuwar ƙanina. Ba ina cewa a zauna a dinga zagi ba, ga abin da nake faɗa. Kada kawai ka yi abin da kana ji kamar ka yi, ka ji daga Allah da farko sa'an nan ka yi abin da Allah yana gaya maka. Akwai wuraren da na kasance a ciki da ina so in fita daga ciki sosai, da har ba sai da zan faɗa maku yadda na yi matuƙar kawar da su in ce na fita daga nan, sai Allah ya ce ba yanzu ba tukunna. Ba na so ka bar nan da hali mara kyau.
Ba na so ka bar nan da fushi. Ka jira, ina shirya wani abu. Ka jira, ina shirya wani abu. Haba mana, wannan yana da kyau, abu mai zurfi yau. Ka jira, ina shirya wani abu. Kuma oh wayyo ni sa'an da Allah ya ƙara mani girma. Oh, babu wanda ya yarda da shi har ni ma. Har yanzu ina da wahala in saɓu da shi. Ba ni da lokaci in faɗa maku dukan labaran, amma sai da na koya yadda zan yi ritaya daga tsaron kaina da kula da kaina. Ba za ka yi mani irin wannan ba, wa kake tsammani kake, ba zan yarda da wancan ba. Yam, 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 yam. Aya 21, gama zuwa wannan aka kiraye ku ba a iya raba shi da aikinka, gama Kristi kuma ya sha azaba domin ku, yana bar maku gurbi na misalin shi domin ku bi sawunsa. Aya 22, shi wanda bai yi zunubi ba, ba a kuwa iske algus a bakinsa ba. Yanzu kalli aya 23, ne ya zamo sabon nasina wanda na fi so a cikin tsawon rayuwa. Sa'an da aka zage shi ba ya mayar da zagi ba, sa'an da ya sha azaba ba ya yi kashedi ba, amma ya ɗanka kansa da maganan tasa ga wanda ke yin shari'a mai adalci. Har yanzu kuma ba ina gaya muku cewa ku zauna kawai ku bar mutane su yi ta zagin ku ba. Ina cewa ne kawai ka je ga Allah tukuna kafin ka harba bakinka. Kafin ka yanke shawara game da menene za ka yi, ka je ga Allah da farko sai ka ce ta yaya kake so in yi da wannan? In yi masu magana ne, in jira daga gare ka ne, in fita daga nan ne, kana so in tsaya tukunna ne? Menene kake so in yi? Sai muryan zai zo maka, za ka ba da shawara bisa ga yadda abin da kasancewa Allah yana gaya maka ka yi, ba za ka shawarci yardarka ba, ba za ka tambayi kanka me kake tunani ba, ba za ka gudu zuwa abokanka 10 ka sami shawararsu ba. Ka san rabi lokacin muna tambayar mutane abin da ya kamata mu yi saboda lalle ba mu so mu ji daga Allah da farko ma. Mun riga ya mun san abin da ya kamata mu yi, kuma muna fatan za mu samu wani wanda zai gaya mana cewa kada mu yi shi. Ka san me, ban ma sai da zan gaya maku adalcin da Allah ya kawo a cikin rayuwata ba. Abin ban mamaki ne, abin mamaki ne kawai gaba ɗaya. Adalcin da Allah ya kawo a cikin rayuwata ba. Amma ya kasance mani da wahala, ya kasance mani da wahala in jira daga Allah. Kuma ka sa akwai wasu wurare a cikin Littafi Mai Tsarki a inda ya ce ‘ya'ya su yi biyayya ga iyayensu. Iyaye kada su tsokane ‘ya'yansu, su nuna halin ladabi ga ‘ya'yansu. Zan iya gaya maka wani abu, idan kana da ‘ya'yan da sun girma, bari in baka wani shawara mai kyau, ka daina ƙoƙarin gudanar masu da rayuwarsu. To ina ƙoƙarin gaya masu wannan ne kawai saboda ya masu kyau, to ka saurari wani? Ka koyi ka yi addu'a da yawa ka kuma faɗi kaɗan. Haba mana, na ce ka koyi ka yi addu'a da yawa kuma ka faɗi kaɗan. Ka yi addu'a ma mai gidanka na wurin aiki wanda bai baka ƙarin girman nan da ka cancance shi ba. Idan ka cancanci ƙarin girma kuma kana addu'a domin shi kuma wani daban ya same shi. Kada ka yi gulma a kan shugabanka ko ka yi hali mara kyau ko ka wulaƙanta mutumin da ya sami abin da kake so. Maimakon haka, ka ce Allah, na so wancan amma baka bani shi ba. Na amince da kai domin wanke ni. Na amince za ka sa kowane abin da bai daidai ba ya yi daidai. Ka miƙa kanka da kuma kowane abu ga Allah wanda yana yin shari'a da adalci. Wannan ba nassi mai kwantar da hankali ba ne, ka miƙa kanka da kuma kowane abu ga Allah wanda yana yin shari'a da adalci. Allah zai nuna maka abin da za ka yi sa'an da yana so ka yi wani abu. Akwai lokuta da zan so in yi magana ma Dave akan wani abu. Amma Allah ya ce a'a, babu. Sa'an nan mai yiwuwa, sai mai yiwuwa wata 2 za su wuce. Kuma watakila har yanzu yana yin wani abin da yana bani haushi. A'a, babu. Sa'an nan mai yiwuwa Allah ya ce yanzu. Yana da ban mamaki idan ka jira ga lokacin Allah yadda yake shirya kowane zuciya.
Kuma abubuwa su tafi daidai. Yakubu Sura 4 aya 7 ya ce, "Ku zama fa masu biyayya ga Allah, ku yi tsayayya da Shaitan, za ya fa guje maku." Bai ce kawai ka yi tsayayya da Shaitan kuma zai guje maka ba, wanda shine da muke faɗa. Ku zama fa masu biyayya ga Allah ma ku yi tsayayya da Shaitan, za ya fa guje maku. Sa'an da muka miƙa kanmu ga Allah, ba za mu samu damuwa da Shaitan da yawa ba. Yanzu, Yesu ya ce, sa'an da murya ya zo mani zan ba da shawara, to ta ya muke ji daga Allah? Yanzu wannan jerin koyaswa mai kashi huɗu ne wanda za ka same shi a cikin minti kaɗan. Yesu ya ji muryan kuma ya yi biyayya, to na farkon duka maganan Allah shine muryarsa. Mun riga ya mai magana akan wancan. Sa'annan kuma akwai muryar Allah da za ka ji ba sau da yawa ba. Na ji muryar Allah a wasu ‘yan lokuta a cikin ɗaukacin tafiya ta da shi. Sa'annan akwai wannan muryar natsatse wanda yake nan ɗan ƙarami, wanda watakila shine ɗaya daga cikin hanyoyi mafi girma da muke ji daga Allah, kuma wancan shine wancan sanin ko wancan magana cikin hankali daga Allah. Ina gaya maku, koyan yadda za ka bi bishewar Ruhu Mai Tsarki yana ɗaukan girma. Gani ba na so sai na saka alama a ƙofa na baya ba, ba za ka iya tafi ba saboda kira na zuwa gaba gadi na tafe. Ina son dukanmu mu kai ga inda Ruhu Mai Tsarki ne ke bi da mu. Yanzu izawa da jagorcin Ruhu Mai Tsarki zai iya bi da mu, muna bin salama. Muna sa hankali ga lamirinmu, idan lamirinmu bai yarda da shi ba, to ba za mu yi shi ba. Ba za ka zauna akan kujerar cin abincin rana kana gulma akan wasu mutane da ke cikin ginin kuma ka ji ya dace game da shi ba. Wancan ba zai yiwu ba idan kai Krista wanda aka sake masa haifuwa ne. Ba zai yiwu ka yi wancan ba. Ba za ka iya yin jima'i kafin aure ka kuma ji ya dace ba yanzu idan mai yiwuwa ba ka da sane kwata-kwata. Amma ina tsammani ko mutanen da ba su cikin yin zumunta da Allah sun sani fiye da haka. Saboda akwai wasu abubuwan da yanayi yake gaya mana, Allah yana gaya mana. A gaskiya kuma hakika yana wannan zai iya zama da ɗan rashin hikima, amma kawai zan ce don Allah, ina roƙonku. Muna zama a cikin matsananciyar lokaci a cikin duniya yau. Littafi Mai Tsarki ce Yesu a cikinmu begen ɗaukaka. Zan iya gaya maku wani abu. Ban yarda cewa wancan magana ne kawai ba saboda Yesu yana zaune a cikinmu. Ina tsammani cewa shi da zama a cikinmu shi ne begensa na a ɗaukaka shi a cikin duniya yau. Idan ba ka so ka yi wannan saboda wani dalili, ka yi shi saboda Allah, ka yi shi saboda abin da ya yi maka, ka yi shi saboda yana da kyau sosai da ban mamaki da ban sha'awa cewa ya aiko da ɗansa kaɗai ya mutu ya sha wahala a maimakonka. Kuma kada mu yi kamar ƙarshen duniya ne, idan za mu jimre da wani abu na ɗan kaɗan mu jira Allah ya sa shi ya faru. Kada ka yi abin da zai gaba da lamiranka, kada ka yi abin da baka da salama a kai. Sa'an da ka san, ina nufin mun san cewa koyaushe na san cewa bai kamata in yi ba, amma. To na san cewa watakila bai kamata in faɗi wannan ba, amma. Haba mana to yanzu. Haba mana, na san cewa bai kamata in wannan ba, amma. Don Allah, don Allah, don Allah, Allah yana da kyakkyawar shiri domin rayuwarka. Ido bai gani ba kuma kunne bai ji ba tukunna dukan abubuwa masu kyau da Allah ya riga ya shirya kuma ya tanada ga waɗanda suke ƙaunan shi da yi masa biyayya da ƙauna mai girmamawa. Wannan ba akan kowane irin rayuwa mai ban tsoro ne zaka kasance da shi yanzu ba, ka yi biyayya ga Allah. Allah yana da kyau, kowane abin da ya yi yana da kyau, yana da abubuwa masu kyau domin ka, kuma ina so ka hau kan matsatsiyar hanya domin ka kai gare su ka same su. Amin, haba mana kowa ya tashi ya tsaya.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.